Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Wannan shine juz'i na uku daga bayanan shahararren malamin addinin Musulunci Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna.
Aiki sai ya abin da zai yi. Ba haka suke ba? Ka taɓa jin wani ya kai ma alarammomin Qur'ani ya ce a gyara madda, wani ya ce a gyara wasali?
A wannan juz'in malam zai tashi daga inda yake magana akan me yasa ake amfani da 'yan siyasa domin rusa mu da cutar da mu.
Sai dai ya gyaru kawai in zai gyaru. Jama'a, muna ganewa da wannan. Wai me yasa ake amfani da 'yan siyasa ana gallaza mana? Me yasa? Eh? Ka taɓa tambayar kanka? Me yasa? Me yasa har yanzu mun kasa gaba, mun kasa baya? Me yasa kullum ake samun yaƙi, yau Boko Haram, gobe bandit, jibi kaza? Me yasa? Magana ba ƙarama bace. Akwai gaba da na so in dira kai, na san kila lokaci ma ya riga ya riske ni. Daga cikin hanyoyin da suka biyo domin su gama da mu shine raba addini da rayuwa. Idan mutum ɗan boko ne, to sun bar shi ba ruwan shi da addini, shi ɗan boko ne kawai. Idan kuma mai addini ne, to ba ruwan shi da boko, shi anakallahu ne kawai, yana masallaci. Don haka ƙasa tana tafiya ba tunanin masu addini, nan kuma addini yana tafiya ba tunanin zamani. Shi yasa kake ganin me yasa mu masu addinin mu da masu ilimin zamani maimakon su haɗu su yi aiki sai su yi ta faɗa da gangan aka yi. Baka fahimce ni ba, ban fahimce ka ba. Ba haka muke tafiya ba? Haka muke. Shi yasa suka faɗa suka ce walaqad kanat ad-diyanatu hiya al-hakima, walaqad mata zamanu alladhi kanat ad-diyanatu hiya al-hakima. Wato lokaci ya wuce wai da addini zai jagoranci, ya riga ya wuce. Duk wani abin da za a yi sai dai a kawo wani abu na zamani. Kwanan baya fa da dai an cire matar, wai ita ce in ba rena mu ba ƙasar da musulmi ke da majority, wai an ɗauko ta mata an sa wai ita ce minista ta harkokin mata. Wani aka samu bawan Allah daga jihar Niger, aka ce ga yara sun balaga suna son aure, iyayensu ba su da halin aurar da su. Ya ce kowace yarinya ya ware ko 500,000 ko 250 zai aurar da ita. Sai da aka ware 'yan mata 50. Don Allah, wannan jihadi ne ko ba jihadi ba? Aurar da 'yan mata ba addini ba ne? Allah bai ce wa anki hula ayama minkum ba salihin min ibadikum ba nasin Qur'ani ba ne? Wannan bawan Allah, speaker na jihar Niger, speaker na jihar Niger, Allah ya saka masa alkhairi, ya ware kuɗi maƙudai dan ya aurar da yaran nan. Wannan ministan harkokin mata ta fito tana suka shi, tana sukan musulunci. Shi yasa muka sassoke ta, muka zazzage ta, muka yi mata ta gaske. Allah ya taimake mu kuma ya gaba da ita. Ba a taɓa musulunci mu ƙyale ka, ko da numfashi ɗaya ne ya rage mana, wallahi sai mun maka magana. Me ya janyo haka? Yaƙi da musulunci kirikiri. Yanzu da kuɗi ya biya musu ya ce su tafi Ingila aiki ko karuwanci, ba mai ji. Da cewa ga visa su tafi Ingila karuwanci, wa zai ji? Amma aurar da su yayi, sai gashi za a yage shi a garin da musulunci ke da rinjaye irin Najeriya. Wannan shine abin da ya faru, kowa ya gani. Wai yaran ba aurar da su ya kamata yi ba, a kai su makaranta. Inda bai aurar da su ba, da ba ga su a zube ba. Me yasa da can ba ku kai su makarantar ba? Ko ba haka ba? Ga su a zube, kun ki kai su makarantar. Sai da aka tashi za a yi musu maganin zaman banza, sai kuka tashi ku ce ba ku so. Suka ce za mu yi ta yaƙar ku ta inda kuke zato da inda ba ku tsammani. Daga cikin abin da suke faɗa, su ba suke faɗa ba ni ba, cewa hankalin mutum da addininsa ba sa haɗuwa. Bi ma'ana, in za ka yi aiki da hankali to ka aje addini gefe, in za ka yi aiki da addini ka aje hankali gefe. Kaga mahaukaci ke mai addini mahaukaci, sannan shi kuma mai hankali ba addini, wane ne zai samu amfani? Mutum yana da hankali amma an raba shi da addini, ko kuma mutum yana da addini amma an raba shi da hankali, ina duka amfani a ciki? Wai ba zai yiwu su haɗu ba. Hankali da addini la yajtami'an, ba su haɗuwa. Wannan ba yaƙan musulunci ba ne? Kaga yaƙan musulunci, wai hankali da addini ba su haɗuwa. Don Allah ka duba wannan ta'addanci. A gaba sai suke cewa wato aikin mutum, duk abin da za ka gina shi akan maslaha. Maslaha shine me zan samu. Duk abin da za a yi a rayuwa, in kaga za a yi jana'iza, Ka tambaya, in na ɗan riƙe makara nawa za a ban? Kun lura, in na haka kabari nawa za a ban? Akwai ayyuka a nan yankin, in ba a Legas ba, mu dai nan a cewa na ya haka kabari an biya shi, ba abin kunya ba ne? Ko ba haka ba? A ce abubuwa da yawa in kai ka karɓi kuɗi za ka ji kunya, saboda ana yin su ne don wa? Sai suka ce duk abin da za ka yi, ka yi don amfani. Me za ka samu? Me zan samu? Shi ya kai mu ga wannan mugun halin. Shi yasa da 'yan siyasa na ƙwarai suka zo suka ce ku zaɓe su, sai ka ce me zan samu? Sai ka ce taliya. Sai ka ce to ga taliya, sai ka karɓa, sai kuma ka ƙara ba kuɗin mai, sai ka biya kuɗin taliyar to a shekarar farko. Ina jin ku gane. Saboda me? Baka yi dan Allah ba, kai ma ka yi dan me? Maslaha. To tunda maslaha kake bi, shi ma wanda ya baka taliyar dan me ya baka? Dan Allah ya biya shi? Dan me ya baka? Maslaha. Tunda ku gaba ɗaya kun zama ƴan maslaha, ƴan me zan samu, ƴan amfani, to shikenan kai applying akai, ni ma in maka me irinsa. Shi yasa ko aure za mu yi, maslaha muke kallo. Tana da kyau, maslaha. Tana da kuɗin gidansa, akwai kuɗi. Wallahi ba wai ma mutane gama gari ba, har malamai sun sha ce min wai in nemo musu matar da aka mutu aka ban ma kuɗi. Allah ka raba mu da lalacewa zuciya. Annabi ya ce as-sa'i alal armalati, wanda yake taimakon matar da mijinta ya mutu, yana ƙoƙarin taimakonta, annabi ya ce kamar mai jihadi fi sabilillah. Amma mun manta da wannan, wai mutum yana neman matar da aka mutu aka bar ma kuɗi ya je ya ci banza. Idan mai addini yana da wannan wauta, ina ga wanda bai da ilimi? Muna gane illa wannan magana? Wato wannan magana tana buƙatar lacca na musamman. Komi za ku yi, ku yi akan maslaha. To don haka akwai wanda ya ce min, gaba ta malam, da Allah baka da wata wadda aka mutu aka ban kaya? Na ce kaya? Ashe wai kuɗi yake nufi. Kaga akwai wulaƙanci gare ni. Yadda kake mutumin banza, ka ɗauka ni ma mutumin banza ne. Zan ɗauke kan kai ka wajen baiwar Allah da ke neman mijin aure ta yi sunna, kai kuma in faɗa da wasu ɗan iskan gari in ɗauke kan kai mata. Dan duk wanda yake neman mace dan ya je cinye kuɗin ƴaƴanta da naka, mutumin kirki ne? Mutumin banza ne, mutumin banza ne. Kuma sunansa kenan, bai da wani suna sai wannan. To yadda yake mutumin banza, sai ya zo ɗauka kowa ma haka yake. Wannan cin mutunci ne. To da ina faɗa da waɗannan, sai na ga akwai malamai ma masu irin wannan tunanin na mutanen banza. Wadda aka mutu, wani ya ce mu ya daina auren wahala. Ya auren wahala? Ka auri diyar mutumin da yake talaka, shine auren wahala. Ni ban sani ba, ashe da ubansa ya tashi aure, ya yi aure wurin kakansa, an auro uwar shi gidan mai kuɗi. Kila haka akai, eh, kila haka akai. To kaji, in ko kuskure ne aka yi, tsohon kai fara yi. Wallahi dole mu ga kanmu gaskiya, cin mutuncin addini ne wannan da izgili da addini, kuma wallahi ba za mu karɓe shi ba. Ka zo kana ba malamin addini talla, wai shi zai je da kasan kawali ya nemo maka matar da ta tara kuɗi. Sai na fara tambayar ka, sai in ce uban uwarka mai kuɗi ne? Ashe kenan wajen ubanka ka gani. Wannan cin mutunci ne. Lalacewa mu hatta kai haka. Addini, wai aure ba addini ba ne? Akwai wanda za a haifai ba ta hanyar aure bai ji daɗi. Aure abin wasa ne, amma shi kake cewa ne wanda tara kuɗi. Wannan wulaƙanci ne. Kuma ka rasa wanda za ka aika wannan aikin sai limami. Yanzu kai ba za ka aure don Allah ba? Ba za ka auri mata mijinta ya mutu ka aure ta don ka taimake ta ba? Za ka yi wannan don Allah ba? To insha Allah da talauci za ka mutu. Wa ke ba da arziki? Ba Allah ba? To yanzu baka yadda Allah ke badawa ba, sai wani yayi wahala ya tara ya ban mace ka je ka ci. Kaga akwai ko ba shine ba? Wato jama'a, wulakancin da aka dora ma aka ya wuce da ake tsammani. Shi da wannan maganar maslaha da suke yi gaba ce ainihin wato muhimmiya. Daga cikin abin da zan dan yi mana a gurguje, akwai malami mai karanta da littafai, akwai malami mai karanta da Qur'ani, akwai malami mai karantar da kaza, akwai duk ba muna da shi ba. To sai yanzu aka kawo wani shishigi a tsarin ilimi. Daga cikin shishigin da aka yi, ina son ku fahimci wannan magana da kyau. Suke cewa min akhbari wasa'ilil ghazwil fikri, hanya mafi hadari da suka yaƙi tunaninmu shine me? Shine at-ta'lim. Suka ce li'annahu ala manahij at-ta'lim yatarabbal jil. A tsarin system of education ɗinku ne, tsarin iliminku ne ake tarbiyyar generations. Ana ganewa? Duk wani generation da ka gani yana tinƙaho da irin ilimin da aka bashi.
Yanzu wannan generation namu akwai turanci, akwai boko, akwai kaza, masu digiri suna da yawa, masu diploma suna da yawa, amma ka auna tarbiyyar generation ɗinmu, ina nufin shekara 50 zuwa yau da shekara 50 abin da ya gaba, kai ɗauki ma 40 abin da ya sama, sai kuma ka ɗauko 40 ka yo baya. Kun gane magana ta? Za ka ga na yanzu ba abin da ya dame su sai duniya, sai kansu suka sani. Lokacin iyayenmu tarbiyya ta fi ilimin yawa. Za ga mutum da ilimi ɗan kaɗan amma yana da tarbiyya. Idan kai bako sai ta kawo abinci daga makwabta, ba haka iyayenmu suke ba? Abinci kala kala, sai wanda ya ga dama ya ci. Akwai miyar kuka, akwai miyar kubewa, sannan ana shimfiɗa tabarma a ƙofar gida zuwa ci abinci. Idan an yi wa mutum mutuwa ana masa kara. Idan na ce zan kawo halin iyayenmu, ai ba zan iya kirgawa ba. Amma yanzu fa makwabcinka ma baka san shi ba, bai san ka ba. Ai mun yi boko ne, mu waye, ina da digiri, wani ya dame ni? A ka'ida kar ka dame ni, yadda ka san hotel da yawa haka mutum bai san makwabcinsa ba, makwabcinsa bai san shi ba. Mu da muke zama Abuja mu za mu baka wannan labarin. Mutum yana da makwabci bai san makwabcinsa, makwabcinsa bai san shi ba. Saboda ilimin da aka shigar da mu ciki, sai aka zare tarbiyya, sai aka bar ilimin kadai. Ga digiri amma mutum ya buɗe baki ya magana, ka san bai da hankali. Jama'a mun lura, wannan daga cikin abubuwan da ainihin hutuba take magana kai. Daga ciki akwai harbul madaris, yaƙi na makarantu, wanda za a maida alƙur'ani shine period na ƙarshe, Islamic studies shine na ƙarshe. Lokacin yaro ya gaji sai malamin Arabic ya shigo kuma da bulala a hannu, yara suna haka. Ba shi da abin da ke faruwa ba, yara suna haka. Saboda addini bai da mutuncin da za a fara da shi, an riga mai da shi baya. Sannan idan mutum ya yi digiri a addini bai da aiki a gwamnati, wani yaro zai sha'awar karanta addini? Duk wannan kar ka ɗauka wai a'a ba ya faru ba ne haka, zama aka yi aka tsara. Ba dai ba za ku daina addinin ba, ba dai an ce ku fita a musuluncin kun yi fita ba, to za ku sha talauci. An lura, za ku sha talauci da gangan aka yi. Don haka yaƙin ƙwaƙwalwa shine mafi haɗarin yaƙi. Idan aka lalata ƙwaƙwalwar mutum, za ga mutum sanƙame mai amma bai da hankali. Gashi babba amma ba shi da hankali. Wannan shi ake ce ma ainihin yaƙin ƙwaƙwalwa. Kamar yadda na faɗa, abubuwan suna da yawa. Wai abin da suke cewa wai sun yi haka ne, abin da suka faɗa wai sun yi haka ne domin mu karɓi tsarin siyasarsu kamar yadda muke son breakfast ɗinsu. Ban san ya zan sa shi ba. Bi ma'ana za ka ga makarantar da bature ya kitsa, ana ba yara abinci kyauta, uniform kyauta, kaza kyauta, ana kula da su, wai saboda za su yi wa ƙasa amfani. Makarantar da Alƙur'ani ya kafa, kowa cikin dauɗa da ƙwarƙwata da kuɗin cizo, saboda ko sun girma ba su da amfani, ko addu'a ba za su yi wa ƙasar ba, a faɗar su fa. Mun gane bambanci? Saboda an riga an yaƙi tunaninmu kuma mun karɓi haka. Har ma muna yadda da cewa idan wane bai yi digiri ba to jahili ne, kuma ko mai sani. Mun yadda duk wannan daga cikin ainihin yaƙin ƙwaƙwalwa da aka yi. Abubuwan suna da yawa ƴan uwa, kuma ba zan iya in kai ƙarshen su ba, sai dai mu ɗan samu gaba mu tsaya. Ala ayyi hal, abu na ƙarshe, yanda Allah ya wannan rayuwa kuma ya ɗora wannan rayuwa akan wani tsari sananne. Wallahi jama'a, yaƙi tsakanin ƙarya da gaskiya ba yau aka fara ba, kuma ba zai tsaya a kanmu ba. Mu daina kallon kanmu a yau. Wannan abubuwan da ake kitsawa na miyagun tashoshi na kalle-kalle, ɗaya kenan ko, na miyagun abubuwa da ake kafa a unguwanni, biyu kenan ko, da sauran abubuwa da ake na yaƙar tunaninmu, ba yau za mu kalla ba. Menene makoman 'ya'yanmu nan da shekara 100, nan da shekara 50? Me makoman 'ya'yanmu? Mun taɓa yin wannan tunani? Makiyinka ya yi tunani na da shekara 1000 illar da zai maka, ya kafa abin da zai illata ka nan da shekara 30, 40, 50. Shi yasa zaka suna cewa mission ko vision 2020 kaza, suna da shirin lokaci kaza sun gama samar da irin yaran da suke so. Shi yasa yau idan aka kafa wurin barna, kuna zaune a unguwa sai wani ya kafa muku gidan kallon ƙwallo, sai a ce ai kallon ƙwallo kaɗai yara suke, wannan ba komi. A'a, ana nan ana kallon ƙwallon nan, za a fara sai da shaye-shaye a gurin. Yaron da bai shaye-shaye koya, yaro koyi sata.
A nan zai haɗu da miyagun abokanai, sai dai a wayi gari garinku ko unguwarku ta lalace, kuna kallo, ku kuna ganin ƙwallo ake kallo, ashe ana ƙwallo da hankalinku ba ku sani ba. Idan kuna da unguwa wani ya kafa muku wurin kallon ƙwallo, ku taru a matsayinku na dattawa ku ce a'a, duk wani wurin da zai tara samari matuƙar ba makaranta bace ba masallaci ba ne, ba mu da buƙatar shi. Za a zage ku a ce sa'idawa, yaran zamani za su zage ku. Wallahi gara zagin yaran da shigan ku wuta. Kun gane karatu? Yaran su zage ku ya fi ku shiga wuta. Matsalar babba ce, kuma kowace gaba tana buƙatar bayani mai zurfi, amma na san insha Allah kuna fahimta. Kada ku yarda da wurin game game. Akwai wani game da ake shago ana game, yara su bar makaranta su je gurin. Kuna ganin ba komai ba ne ko? Da yawa an yi bincike, wuraren kallon ƙwallo na daga cikin wuraren da ake sai da muggan ƙwayoyi, wanda in ana shan muggan ƙwayoyi duk wani nau'i na crime zai zo. Muna ganewa? Duk wata barna za ta fito a ƙarƙashin wannan. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare imaninmu, ya tsare imanin matanmu da 'ya'yanmu. Allah ya tsare mu, ya tsare iyalanmu. Wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah ka zaunar da mu lafiya. Waɗanda suke neman ƙasar nan da sharri da shirin wargaza ta, Allah kada ka ba su nasara. Allah ka zaunar da mu lafiya. Tsare-tsare da ake fitowa da su sabbi domin ganin an kai gwiwar mu ƙasa, muna roƙon Allah ta'ala ya riko da hannunmu, ya tsare mu daga sharrin duk wani mai sharri. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, qumu ila salatikum.
To Allah saka malam da alkhairi. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.